Sunana Abdullahi Hamad Luluwa, wanda ake wa lakabi da Audu Luluwa. Matashin mai kuɗi wanda soyayyar mahaifinsa ya sa a gaba a matsayin madubin rayuwarsa. Na ƙulla gaba ne da zuriyar Sale Alfindiki, wanda nake zargi shine sanadiyar mutuwar mahaifina. Na ɗana wa zuriyar Alfindiki tarko daban-daban, amma suna tsallakewa. Ciki sun haɗa da aika wa Namir 'yan leƙen asiri cikin kamfaninsa. Za ki iya shiga jikin mutum, ma'ana ki zama 'yan leƙen asiri?
Sunansa kawai nake buƙata da adres.
Sunansa Namir Sale Alfindiki. Yin kasayya da shi akan yarinyar da yake so ya aura. Yana min daɗi in ƙwace abin da yake hannun wani.
Yaya, me wannan ko kake so ka ƙwace a hannun wani?
A dunkule dai na samu matar da zan aura.
Wai wace ce matar taka? Allah ya kiyaye na zama mata.
Na zo ne ki shirya, mahaifiyata tana buƙatar ganin ki.
Idan ta ce ba ta je ba fa?
Ya na riga na ba da sadakin yarinya, za ka zo ka shiga maganar da muke.
Ana yin aure ne domin samun farin ciki da jin daɗi na rayuwa, ba wai baƙin ciki ba, sakarai.
Ni ne sakare? Ke Halisa, dan wannan ɗan iskan ya zo gurin ki shine ke nema ki mun rashin kunya.
Ke Audu.
Uwa uba, ruruta kes ɗin Hisham na fyaɗe da kuma ƙwace kwangila daga hannunsa.
A safiyar yau ne kuma aka tsinci wata yarinya a ɗakin hotel an mata fyaɗe. Bincike ya nuna cewa Hisham Sale Alfindiki shine wanda ya kama ɗakin hotel ɗin.
Yarinyar nan da aka yi wa fyaɗe, iyayenta ba masu ƙarfi ba ne. Ina son ƙungiyarku ta shiga cikin al'amarin. Ina so ku ƙwato wa yarinyar nan 'yancinta.
To alhamdulillah, yanzu na ji batu.
Ina mun zama abokai.
Ba na saurin abota.
Dan banza ya shi, ko ka damƙe shi sai ya watse.
To sai ku za mu shiga ciki ko?
Da farko dai sunana Audu Luluwa.
Na'am.
Ɗan gidan marigayi Alhaji Hamad Luluwa.
Alhamdulillah.
Baba.
Na'am.
An zalunci 'yarku kuma ku kanku an zalunce ku. Amma ina maka tabbacin cewa muna bayan ka. Duk wani taimako da kuke buƙata, in Allah ya yarda mu za yi muku shi.
What?
Kamal, idan yaron nan ya fito, lissafi na ya ƙwace.
Ya kamata a tashi tsaye.
Detective Saifullahi, bismillah.
No, no! Wanne irin sakaci ne haka za a ce an sake Hisham? Idan dai akan Alhaji Sale Alfindiki ne da iyalansa, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Idan na saka abu a gaba, sai na ga bayan shi, sannan hankalina yake kwantawa. Duk lokacin da ka samu wani abu da ya ɗauke wa maƙiyinka hankali akan abubuwan da ya sa a gaba na nasara, to kana cikin nasara. Yanzu sabuwar rigima ta bullo yayin da Anisa Faffa Salanta take so ta shigo fagen kasuwancinmu na zamani. Ina dab da auren yayarta Husna Faffa Salanta, amma wannan takun saƙan na iya zama barazana ga dangantakanmu. A gefe guda, gabanmu ta cikin gida da Siska tana ƙara tsamari.
Kin ga yaya shi ma ya samu damar yadda zai kai su ƙara. Su ma kamar yadda suka kai shi ƙara police station suna zargin shi a kanta, to yanzu kin ga shi ma zai iya claiming damage.
Shut up your mouth! Wannan magana ta tsakanin ɗa da uwa ne. Me ya saka bakinka a ciki? Ina iliminka ike? Ina ƙwaƙwalwarka take? Ina hankalinka ike? Yaro yana neman ya maka yawo da hankali. Kai kana zaton wai nan son ka yake.
Hajiya, na san ba suna yake.
To yanzu na gane manufarka.
Kin san yaya Audu yana da wayo, kuma ba na so ya gane ina son in haɗa rigimar.
Ƙishirwar da take tafa da ni ba ta ruwa ba ce. Hajiya Rukayya! Hajiya Rukayya! Rukayya!
Kai ne ka shigo cikin gida kana kwala kiran sunan Umma haka a sama?
Ƙwarai ni ne.
To, kishirwar taka ta mece ce?
Ta faɗar abin da ke tafa da ni ne. Na lura mahaifiyarka ba ta nan, amma ina so ka mata kashedi idan ta dawo.
Ya kamata yayi Audu mu kiyaye sako iyayenmu irin wannan fitintunin saboda zumuncin mu ya ƙarfi.
Mahaifiyata siffata ce, siffata kuma rayuwata ce. Ko yaya za ta kaya, sai ku tsumaye mu a Alaƙa season 5. Tori, na san karanmu da kai na farko bai maka daɗi ba.
Idan har ka yarda da kanka, bai kamata yaro sabon yankan rake Ka tsaya a gaban shi kana babatu.
You know what? Ina so in ba ku shawara ku wayannan yara yaran gidan Alfindikin. Ina so in tabbatar muku da cewa kamfanin Alfindiki da ne ya tashi, amma ba yanzu ba.